أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. Yan uwa masu girma, salamu min Allah alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau daga watan 2, 2021, Allah ya tara mu a wannan wuri mai albarka. Za mu yi magana akan kaɗan daga cikin nuqat da suke da alaka da maulid na Fatimat Az-Zahra alaiha salam. Kowa ya san wannan ayar da aka buɗe da ita tana magana ne akan ma'abociyar wannan rana, ita ce Fatimatu Zahra Al-Kautsar. Allah subhanahu wataala yayi wa manzon Allah ta goma shi da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, ya kaddara dukkanin tsatsan da zai biyo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta Fatimatu Zahra ne. Duk tsatso da zai zo ƙarƙashin manzon Allah to ta hanyar Fatimatu Zahra ne. A daidai lokacin da aka saukar da ayar, mutane suna ganin cewa manzon Allah ba shi da baya, ba shi da wanda zai gaje shi, saboda ba shi da ɗa namiji. Suka yi ta izgili, suna maganganu marasa daɗi a bayan gidan manzon Allah da kuma gaban gidansa. Sai gashi Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafe shi da wannan baiwa tasa wacce take a duniyar mata gaba ɗaya. An kiraye ta da Sayyidatu Nisa'il Alami. Aya ta gaba, Allah ne da kansa ya ce wa manzon Allah, ya Muhammad, qul, ka ce da al'ummarka, ka gaya musu, la as'alukum alaihi ajara, ba na tambayarku, ba na roƙarku alaihi akan wannan saƙo na risala da nake isarwa zuwa gare ku, wanda a ɗabi'a na cancanci ku bani lada. Sai Allah ya ce ka ce wa al'ummarka ba na buƙata, ba na tambayar ku wani lada illal mawaddata fil qurba, sai abin da nake buƙata a gurinku wanda yake wajibu tanfiz ne, ba wai istihbabi ake magana ba. Illal mawaddata fil qurba, ladan da za ku bani shine ku so makusantana Ahlul Baiti. Wataƙila wani ya ce ai ba a magana Ahlul Baiti ba aya ɗin, illal mawaddata fil qurba. Idan muka duba cikin maganganu da aka yi akan abin da ya shafi almawadda, za ga cewa su ne wato kaso ƙarabati, illal mawaddata fil qurba, makusantana su ne Ahlul Bait alaihimussalam. Sannan maganganu na Ahlul Bait da maluma daban-daban sun yi nuni da cewa Su wane ne waɗannan ƙurba ɗin? Me ake nufi da ƙurba? Hadisai ingatattu mutawatirai a ɓangaren sunna da Shi'a sun fassara su wane ne ƙurba. Da Allah ya kaddara cewa lokacin da aya ta sauka kawai sai sahabbai suka kama baki suka yi shiru, ba su yi tambaya ba. To a lokacin sun riga sun yi tambaya. Akwai hadisi ingantacce wanda ya zo sunna da Shi'a. A lokacin da aya ta sauka, lamma nazalat hazihi al-aya qalu, suwaye suka ce? Suka ce sahabbai kenan waɗanda suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Rasulullah, ya manzon Allah, man qarabatuka haula, su wane ne waɗannan makusantan naka da aka fada a cikin wannan aya ɗin? Allazina, waɗanda wajabat alaina mawaddatuhum, wanda a cikin ayar aka wajabta mana san su, mu so su. Su wane ne wannan qurba ɗin? Qul la as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba. To lokacin da aya ta sauka sai suka tambayi manzon Allah, suka tambaye shi suka ce su wane ne waɗannan qurba ɗin, domin su kiyaye su ɗabbaka wannan aya ɗin kamar yadda ta sauka. Sai manzon Allah ya ba su amsa ya ce, Aliyun wa Fatima wa banaha. Ali da Fatima, yasa Fatima da kuma ‘'ya'yanta, ‘'ya'yan Fatima.
Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Don haka tun a lokacin da wahayi yake sauka, manzo Allah ya yi sharhin su wane ne alqurba, makusanta, ya ayyana su wane ne. Da babu wannan tafsiri da gurin manzo Allah, sai ga an samu in suna fassara daban-daban. Duk da haka an samu wasu suna wa'insu fassara daban-daban, tare da cewa akwai hadisai masu yawa da suke nuni zuwa ga haka. Idan ka ɗauki littafin Algadir na Al'amini, ya kawo masadir waɗanda suke fassara cewa wannan aya ɗin ta sauka ne akan Ali da Fatima da Alhassan wal Hussein. Ya kawo masadir guda wajen 45 daga littafai na Ahlus Sunna, banda da shi a kawai, wanda suka tafi akan cewa illal mawaddata fil qurba, man hum haula'il qurba, su wane ne aka ayyana su? Ali, Fatima, Al-Hasan wal Hussein. Daga ciki akwai, in ka ɗauki abinda al-Imam at-Tabari ya faɗa, da as-Sa'labi, da Abu Shaykh an-Nisa'i, da al-Baghawi, da al-Bazzar, da Ibn al-Maghazili, da al-Haskani, az-Zamakhshari, Ibn Asakir, Abu al-Faraj al-Baydawi, al-Haythami, Ibn Sabbab, al-Manawi, az-Zarqani, Ibn Hajar, as-Samhudi, as-Suyuti, ash-Shabalanji. Duk waɗannan sun kawo tafsiri da bayanin cewa manhum al-qurba, sun nuna cewa Ali, Fatima, Hassan, al-Hussein. Haka ne idan ka duba wajen masadar guda 45, za kuma iya samun sama da haka idan aka bincika. To fassarar su wane ne ƙurba babu tantama a ciki, kusan ittifaki ne tsakanin sunna da Shi'a, sai dai wanda yake neman jadal ɗin da babu wato dalili a kansa. Magana akan haihuwar Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, akwai hadisai da suka yi bayani akai wanda suke nuni da cewa haihuwa ce da aka yi ya saba da ɗabi'ar da Aka sani. Da farko dai, mahaifiyarta Sayyidatina Khadija alaiha salam ta fuskanci matsala tun lokacin da ta aure manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafin ta aure shi, mace ce wacce take ma'abociyar jama'a, tana da ƙawaye mata, tana da masu yi mata hidima da masu rakata da waɗanda suke ayyuka na tijara, business da ita. Da haka mata ce wacce take tana da al'umma, tana da mutane da yawa. Amma lokacin da Sayyidatuna Khadija alaiha salam ta ɗauki karar ɗin cewa za ta auri Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mahaifin Fatimatu Zahara, sai suka ɗauki matsayin cewa za su ƙaurace mata. Don me yasa wannan matsayin da take da shi za ta auri wanda yake talaka, ba shi da komai, maraya? Gaba ɗaya suka ɗauke mata kafa, suka bar ta ita kaɗai, daga ita sai wanda ta zaɓa wa kanta. Idan muka ɗauki wannan hadisi ɗin, yana bayanin yadda aka haifi Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Al'imamu Sadiq yana cewa, al'imamu Sadiq alaihi salam, kaifa kana wiladatu Fatima alaiha salam? Faqal, ma'ana kamar an zo an tambaye shi ne, an tambayi al'imamu Sadiq, yaya aka haifi Fatima? Faƙali, sai ya ce, na'am, inna Khadijata lamma tazawwaja biha Rasulullah hajaratha niswat Makkata. Lokacin da Khadija ta auri manzan Allah, matan Makka, ba wai waɗanda ma take mu'amala da su ba, gaba ɗaya matan Makka sai suka ƙaurace mata. Hajaratha niswatu Makka. Fakunna, sun kasance matan garin Makka, lam yadkhulna alaiha, sun ɗauke mata kafa, ba sa shigan mata, ba sa zuwa gurinta. Wala yusallimna anha, ba sa yi mata sallama, ba sa yi mata magana. Wala yatrukna imra'atan tadkhul alaiha. Bayan sun ɗauke mata kafa, ba iya nan suka tsaya ba, duk wata macen da ta nemi ta shiga, ba masu ba waɗanda suka killace kansu, ba sa barin duk wata mace ta shiga gurin Sayyidatina Khadija alaiha salam. Wala yatrukna imra'atan tadkhulu alaiha, ba sa barin wata, ko da tana son shiga din, za su hana ta, ko ta dawo ta ji haushi ta ƙyale manzon Allah shi kaɗai ta rabu da shi. Fastauhashat Khadija lidhalik, sai Sayyidatina Khadija, mahaifiyar Fatima Zahra, ta damu da wannan matakin da mata suka ɗauka na ƙaurace mata. Wa kana jaz'uha wa ghammuha hadran alaihi. Damuwar da Khadija alaiha salam ta shiga, sai zamanto maza Allah shi ma ya damu, yana jin tsoro kan wani abu ya same ta. Mata mai jama'a, jama'a kuma sun ƙaurace mata, sun daina shigarta, sun daina barin kowa ya shiga gurinta, an daina mata magana. In sun yi sallama ko kuma ta yi sallama ba sa amsawa. Sai zamanto wannan damuwar da sai da tuna Khadija ta shiga, manzo Allah shi ma ya shiga cikin wannan damuwa din, saboda ko da yaushe tana cikin bakin ciki na wannan wato abin da suka yi mata. Falamma hamalat bi Fatima, lokacin da Sayyidatuna Khadija alaiha salam ta yi cikin, ta ɗauki cikin Fatima, kanat Fatima tuhaddithuha fi batniha, sai zamanto Ta ebe kewa, ta maye gurbin waɗancan matan da suka ƙaurace mata. Sai zamanto tana cikin cikinta, cikin cikin Sayyidatuna Khadija, tana hira da mahaifiyarta.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa tusabbiruha, tana ba ta haƙuri. Wa kanat taktumu zalika min rasulillah, tana ɓoye hakan zancen da take yi da ‘yarta wacce take cikin cikinta. Fadakhala Rasulullah yauman, sai wata rana ya shigo gida, manzon Allah ya shigo gida. Fasami'a Khadijata tuhaddithu Fatimata, sai ya jiyo matarsa Khadija alaiha salam tana hira, tana zance da Fatima. Faqala laha, sai ce da ita, ya Khadija, man tuhaddithina, wa kike yi wa zance, da wa kike magana? Qalat, sai ta ce, aljanin alladhi fi batni, ɗan tayen da yake cikin cikina, jaririn da ke cikina. Yuhaddithuni, yana zantar da ni, wa yu'nisuni, sannan kuma yana ebe min kewa. A lokacin sai ta faɗa da siga ta muzakkar. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, ya Khadija, ya Khadija, haza Jibril, ga ma Jibril ya sauko, ya zo a wannan lokacin. Yukhbiruni, yana ban labari, annaha, cewa ita wannan yar da take cikin cikinki, unsa, mace ce ba namiji ba. Wa annaha annasla at-tahira al-maimuna, cewa ita wannan ya da take cikin cikinki ita tsatso ce at-tahira wacce take mai tsarki, al-maimuna, a bari wa albarka. Wa anna Allah tabaraka wa ta'ala, kuma haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka, sayaj'alu nasli, maza Allah yake fada, yake cewa da sannu zai sanya tsatso na, an san tsatso, family, wane da wane wane, tsatso minha, daga wannan yar da zaki haifa. Wa sayaj'alu, maza Allah ya ci gaba da cewa, min nasliha, daga tsatsanta, tsatsan Fatima, ita kuma zai fitar da a'immatan, imamai, wa yaj'aluhum, kuma Allah zai sanya su, su waɗannan imamai ɗin, khulafa'ahu, khalifofinsa, fil ardi, a ban ƙasa.
حقها صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yaushe kenan? Ba da inqida'i wahayi, lokacin da wahayi ya yanke, manzo Allah ya bar duniya, to zai zamanto ya sanya tsatsan Fatima alaiha salam ya zamanto shine su ne khalifofin Allah a ban ƙasa. Tun kafin Fatima ta Zahra salamullahi alaiha ta zo a haife ta, manzo Allah yake faɗa wa matarsa Khadija alaiha salam, yake ba ta bushara. A daidai wani lokacin kamar talƙini ne, Jibril ne ya sauko alaihi salam yake laƙana wa manzon Allah wannan shine abu kaza da kaza, abu kaza. Falam tazal Khadija alaiha salam ala zalika ila an hadarat wuladatuha. Khadija alaiha salam bata gushe ba tana wannan hali, ta fita daga halin bakin ciki, gudun da mata suke yi mata, ta samu wacce za ta maye gurbinsu, tana hira da ‘yarta wacce take cikinta. Haka Ta zamanto tana kan wannan hali na farin ciki, ta fita daga wannan bakin cikin na wato damuwa da rashin abokai. Ila an hadarat wuladatuha, har zuwa lokacin da Khadija alaiha salam lokacin haihuwarta ya zo. Wannan kuma wani marhala ne daban, marhala ta biyu. Dukkanin yawancin mata sun san ɗabi'a lokacin da mace take da ciki, taimakon da take buƙata daban da kuma lokacin da idan haihuwa ya kusanto, nan ma tana buƙatun da ya fi sauran wannan lokuta ɗin. Don haka lokacin da Sayyidatuna Khadija alaihi salam ta fahimci cewa lokacin haihuwar ƴarta Fatima yayi, fawajjahat ila niswa, fawajjahat ila nisa'i Quraish wa bani Hashim an ta'alaina litalina minni ma tali an-nisa. Sai ta aika kira zuwa matan Quraish da bani Hashim, matan Bani Hashim, cewa tana kira gare su da su zo domin su dafa mata kamar yadda ake dafa wa mataye idan lokacin haihuwarsu yayi. Sai dai abin ciki, shin sun amsa mata wannan kira ɗin? Fa'arsalna ilaiha, sai suka aika mata da amsa, sun ji kira ɗin. Anti asaitina, aikin saba mana, kin kauce ka'idar da muke kai. Walam taqbali qawlana, mun yi maki nasiha baki karɓi maganar mu ba. Amsar da matayen suka bata kenan. Wa tazawwajti Muhammadan, kin je kin auro Muhammad yatima Abi Talib, wanda yake marayan Abu Talib, faqiran, ba shi da komai, la mala lahu, ba dukiya tare da shi. Don haka falasna naji'u, ba za mu zo ba. Sai ki je da kanki. A cikin amsar da suka bata, to idan ma mun zo bai za mu samu ba, za mu zo din ba ma gaba. Fagtammat Khadija lidhalika. To sai kuma wani bakin ciki ya zo sabo. An fita daga wancan marhala din, wancan mataki na farko, ga kuma wani halin bakin ciki ya ƙara zuwa sai da tuna Khadija alaiha salam kafin ta haifi ‘yarta Fatima. Fa bainama hiya kadhalik, tana cikin wannan hali na bakin ciki, ya za ta yi, ya za a haifi wannan ‘yata ta? Sai da tuna Khadija alaiha salam tana cikin wannan hali na gabda haihuwar ‘yarta Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, iz dakhala alaiha arba'u niswa sumr, sai ga mataye guda huɗu sun shigo mata. Sumurun, sumur wato su ne waɗanda suke da hasken fata, kamar wato haske amma wanda yake haɗe da fari da ja. Duwal, suna da tsawo, ka annahunna min nisa'i bani Hashim, sun yi kama da ƙawayenta da ta sani, amma a wajen sufa sun fi ƙawayen nata kyau. Waɗannan mata guda huɗu suka shigo. Fafazi'at minhunna, lokacin da ta shigo gashi dai kamar ta san su, amma kuma sun zo da wata sufa, kyakkyawar sufa mai kyau. Lokacin da ta gansu Ta ɗan razana. Faƙalat ta ce, faƙalat ihdahunna, ɗaya daga cikin matayen nan guda hudun ta ce, la tahzani, kada ki bakin ciki, ya Khadija, ya Khadija matan manzo Allah. Fa inna rusulu rabbiki ilayki, mu jakadun ubangijinki ne zuwa gare ki. Wa nahnu ikhwatuki, sannan mu ‘yan uwanki ne. Ana Saratu, ni Sara ce, Sara. Wa hadhihi Asiyatu bintu Muzahim, wannan kuma ta biyan ita ce Asiya, Hasiya kenan, ‘yar Muzahim. Wa hiya rafiqatuki fil janna, ita abokiyar zamanki ce a aljanna. Wa hadhihi Maryam bint Imran, wannan kuma Maryam ce ‘yar Imran. Wa hadhihi Kulthum uktu Musa ibn Imran, wannan kuma wato ta hudun kenan ita ce Kulthum ‘yar wato Musa ɗan Imran. Ba'athana Allahu ilaiki, Allah ya aiko mu zuwa gare ki saboda mai maki hidima, mu samun maki da abin da kike buƙata, duk wani abu da yake buƙata na taimako za mu yi maki. Fajalasat wahida an yaminiha, sai ɗaya ta zauna dama da ita, wa ukhra an yasariha, ta biyun kuma hagu da ita, ta zauna hagu da ita. Wa thalitha, ta ukun kuma baina yadaiha, ta zauna kusa a gabanta. Warabi'a, ta hudun kuma min khalfiha, wato sai ta zauna daga bayanta, kamar matayen guda huɗu suka zagaye ta kenan. Fa wada'at Fatima alaiha salam, a wannan hali sai Khadija, sayyidatuna Khadija alaiha salam, ta haifi Fatima ta Zahra.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
A wani hali aka haife ta Fatima ta Zahra? Fa wada'at Fatima alaiha salam tahiratan, sadakakakkiya mai tsarki. An haife ta mai tsarki, babu datti da yake zuwa kamar al'ada. An haife ta a halin tahira mai tsarki, mutahhara, a bar tsarkakewa. Falamma saqatat ila al-ard, lokacin da ta sako ƙasa, ashraqa minha an-nuru, haske ya feso daga gare ta, daga Fatima alaiha salam, hatta dakhala buyutati Makka, har ya zamanto wannan hasken ya zamo tamkar saƙo ne zuwa gidaje makota da kuma gurare masu nisa. Sai zamanto wannan hasken da ya to daga Fatimatu Zahra ya haskaka ko'ina. Hatta na walam yabqa fi sharqil ard, babu wani wanda ya saura a gabancin duniya ko kudancin duniya, mauda wani guri, illa ashraka fihi zalika nur, ma'ana wannan hasken ya haskake duniya gaba ɗaya.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Bakin ciki na biyu ya tafi kenan. Wa dakhala ashrun min al-hur al-ain, bayan waɗannan mataye guda huɗu da suka zo, sai kuma adadi 10 suka zo, suka shigo wannan gida din, gidan manzo Allah. Kullu wahidatin minhunna ma'aha tas, kowace ɗaya daga ciki waɗannan matan aljanna ne, kowace tana ɗauke da tasa, wata tasa min aljanna, wanda wannan tasar an do da ita ne daga aljanna. Wa ibriq, da kuma wata buta min aljannati, ita ma wannan butar daga aljanna aka zo da ita.
Wa fil ibriqi, abin da yake cikin wannan buta ɗin, ma'un, wani ruwa ne, min alkautsar, da aka ebo daga ruwan alkautsara. Fatanawalatha al-imra'atu allati kanat bayna yadayha, matar da ta zauna gaban Sayyidatina Khadija lokacin da za ta haihu ɗin nan, sai ta karɓi wannan buta ɗin da aka kawo daga aljanna, wanda a cikin wannan buta ɗin akwai ruwan alkawthara. Fagasalatha bima'il kautsar, sai wannan mata ɗin ta ƙara wanke Fatimatu Zahra da ruwan alkawthara. Wa akhrajat khirqatayn, sai ta fitar da waɗansu yanki guda biyu, kama a ce yadi guda biyu, baidawain, farare tas, ashad bayadan min laban, kalar haskensu ya fi kalan nono, wa atyabu rihan min almisk, su waɗannan yadika guda biyu sun fi almiski ƙanshi, wal anbar, sun fi itacen turaren ambar ƙanshi. Falafatha bi wahidatin, sai ta nannaɗe Fatima alaiha salam da ɗaya daga cikin wannan yadukan guda biyu. Wa qana'atha bisaniya, ta yi mata mayafi da na biyu ɗin. Thumma istantaqatha, sannan ta nemi jaririyar ta yi magana. Istantaqatha, ta sa jaririyar ta yi magana. Fanataqat, sai Fatima ta Zahara ta yi furuci, ta yi magana, bishahadataini, da kalmar shahada guda biyu. Wa qalat, ta ce: ashhadu an la ilaha illallah wa anna abi rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sayyidul anbiya, shugaban annabawa gaba ɗaya. Wa anna ba'ali, kuma na shaida mijina. Wa anna ba'ali, na shaida haƙiƙa mijina, sayyidul ausiya, shine shugaban wasiyai.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa wuldi, ‘ya'yana waɗanda za su fito a tsatsona zan haifa nan gaba, sadatal absaf, su ne shugabannin jikoki. Thumma sallamat alaihin, sannan Fatimatu Zahra tana jaririya ta yi sallama ga matayen da suka yi wa mahaifiyarta hidima. Wasammat kulla wahidatin minhunna bi ismiha.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yi musu sallama bai tsaya a nan ba. Fatimatu Zahra tana jaririya sai da ta faɗi sunayensu ɗaya bayan ɗaya, wance wance ce, wance wance ce, wance wance. Wa aqbalna yadhakna ilaiha, sai zamanto matayen suna mata murmushi, suna mata dariya. Wa tabasharatul hur al'ain, sai zamanto matayen hurul ain wanda suke kewaye da mahaifiyar Fatimatu Zahra Khadija alaiha salam suna wa junansu bushara. Wa bashara ahlas sama'i ba'duhum ba'da, halittun da ke sama suka dinga yi wa junansu bushara, an fa haifi ‘yar manzon Allah Fatimatu Zahra.
Suka yi bishara bi wuladati Fatima. Lokacin da aka haifi Fatima Zahra alaiha salam, ruwaya ta nuna daga cikin wannan ruwaya din, saboda an yanzu muna magana ne akan hadisin da al-Imam Sadiq yake zantarwa lokacin da aka haife, aka tambaye shi yaya aka haifi Fatima Zahra. Lokacin da aka haife ta, aka ce wani haske daga sama ya keto, hatta mala'iku ba su taɓa ganin irin wannan hasken ba. Wa qalatin niswatu, sai matan da suka yi wa Fatima, suka yi wa mahaifiyar Fatima Khadija alaiha salam hidima, suka ce da ita: "Khudhiha ya Khadija, ya ke Khadija, ɗauki ‘yarki, ki ɗauke ta, ki ɗauke ta tahiratan mutahhara, mai tsarki a ban tsarkakewa." Ta zo da tsarkinta, sannan kuma an ƙara mata wani tsarki ɗin. Tahira mutahhara, zakiyatan maimunatan, tsarkakakkiya sannan kuma mai albarka, a bari wa albarka. Burika fiha, Allah ya yi albarka gare ta. Wa fi nasliha, Allah ya yi albarka cikin tsatsan da za su fito daga ita. Sai farin ciki ya lulluɓe mahaifiyar Fatima Khadija alaihi salam. Farihatan, tana mai farin ciki, mustabshiratan, tana mai bushara. A wannan lokaci ɗin ta kara ta ga mamanta, fadarra alaiha, sai ruwan nono ya zubo daga mahaifiyarta Khadija alaiha salam, sai zamanto Fatima alaiha salam ta kama wannan nono ɗin ta fara sha. Fakanat Fatima tanmi, sai Fatima alaiha salam ta kasance tana girma da wuri. Fil yawm, girman da a rana guda, kama yanmi as-sabi fi shahr, kamar girman da jaririn yaro yake yi a tsawon wata. Girmanta na kwana ɗaya, girman jariri na wata, haka take girma, saurin girma kenan.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Watanmi fi shahari, tana yin girma a tsawon wata, kama yanmi asabi fi sana, girmanta na wata ɗaya kwatankwacin girman da yaro yake yi a shekara, tare da dukkanin abubuwan da yaro yake buƙata na ya samu lafiya, ya samu duk wani mana'a na jiki. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
ثانية بحق الزهراء عليها السلام.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Akwai tawajjuhi daga manzon Allah game da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha tun tana jaririya har ta girma, ko da yaushe yana tare da ita. Har wa'insu hasada takan kama su, su dinga cewa me yasa manzon Allah ya damu da yarsa Fatima? Wata rana Nana Aisha ta ga manzon Allah ya sumbaci yarsa Fatima, sai kishi ya kama ta. Wai kana santa ne? Sai ce me zai hana? Wato lokacin da yake sumbatar ta yake cewa yana jin ƙanshin aljanna ne, domin ita tufa ce daga tufar gidan aljanna.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Akwai hadisi shahararre wanda da yawa ana nakalto shi, amma ba kasafai ake yin sharhi a kansa ba, cewa ko da yaushe manzon Allah Idan yana zaune Fatima ta fito, Fatima alaiha salam ta zo gurinsa ta shigo, aka ce shi da kansa manzon Allah qama ilaiha, sai ya tashi don girmamawa. Akwai qama alaiha, akwai qama laha, akwai kuma qama ilaiha. To shi manzon Allah wanda nau'i yake yi shine qama ilaiha. Lokacin da yana zaune, idan ta shigo tashi yake ya je ya tarbota, ya taho da ita, ya zaunar da ita gurin da za ta zauna. Shine kama ilaiha, da kansa zai tattaka ya je har gurinta ya zaunar da ita saboda girmamawa. Da cewa aka yi kama alaiha, to wannan ba dole ma girmama ya zuwa, faɗa ma zai iya biyo baya. Kama alaiha, kama laha kuma kawai da ta shigo zai tashi don girmamawa. Amma ilaiha ablak, ba wai kawai tsayawa yake ba, a'a yana zuwa ne ya bi inda take je hagurinta, ya taho da ita, ya zauna da ita.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akwai wani hadisi shi ma wanda ya kawo wannan nukta akan abin da ya shafi wato tufa ɗin da manzo Allah ya ce, wanda ta hanyar wannan tufa ɗin ne wato aka sami tsatso na ruwan da aka haifi Fatima ta Zahra alaihi salam. Ya zo cikin Uyun Akhbar Ar-Rida alaihi salam, daga Imam Rida yake cewa lamma urija bi ila sama, lokacin da ala nabi sallallahu alaihi wa sallam ma urija bi ila sama, lokacin da aka yi mi'raji da ni zuwa sama, akhadha bi yadi Jibril, malaika Jibril ya riƙe hannuna, fa adkhalani aljannata, sai shiga da ni aljanna, fa nawalani min rutabiha, sai ya saman min, ya bani, ya tsinko min daga ɗan icenta, itacen aljanna kenan, wato kayan marmari. An ce tuffaha ne ya tsinkowa manzon Allah a gidan aljanna. Fa'akaltu, sai na ci wannan kayan marmari ɗin tufa ɗin. Fatahawwala zalika nutfatan, sai wannan kayan marmari ɗin ya canja ya koma ruwan nutfa fi sulbi, a tsatsona. Shine maza ke ishara cewa da wannan tufa ɗin ne da ya koma cikin tsatson manzon Allah, da wannan ne aka samu aka haifar da Fatima Zahra alaiha salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akwai wani hadisi wanda yake magana akan haihu Fatima Zahra alaiha salam daga Abu Abdullah قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خلق نور فاطمة قبل أن يخلق الأرض والسماء. Wannan wani kadami ne kuma wannan hadisin, wannan ruwaya din tana nuna cewa an haifi Fatima kafin Allah ya halicci sammai da kasai. A lokacin da ya bujiro da wannan magana, kowa sai dinga mamaki, kafin a haifi ko a halicci sammai da kasai, ta yaya? Faƙala ba'adun nasi, sai wasu daga cikin mutane suke cewa ya nabiyallah, wannan fa magana babba ce, ya annabin Allah, wa kaifa hiya haura'u insiya, ya aka yi ta zamanto kuma hurul ini ce a cikin halittar ɗan adam? Qala khalaqaha Allahu azza wa jal min nurihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta ne daga haskensa, qabla an yakhluqa Adam, kafin ya halicci Adam, kafin a halicci Adam ma akwai hasken Fatima ta Zahra cikin arwa. Iz kanat al arwah, lokacin tana cikin arwah. Falamma khalaqa Allahu azza wa jalla Adam, lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, Abuna Adam alaihi salam, uridat ala Adam, sai aka sanar da shi ga Fatima. Qila ya nabiyallah, qala ya nabiyallah, qila, sai aka ce da shi to ya nabiyallah, wa aina kanat Fatima, ina kuma Fatima take lokacin da wato aka haifa annabi, aka halicci annabi Adam din? Saboda sai da aka nuna masa ita ne ai, inda tana nan a gurin zai iya gani, ba sai an nuna masa ita ba. Qala kanat fi hukka tahta saqil arsh, tana wani gefe, tana ƙarƙashin al'arshi. To shine masu tambaya, mutane suka ci gaba da tambaya dai kala kala. To a ce an haifi ɗan adam kafin wato a wannan lokacin, to me yake ci? Har wannan tambaya suka yi. Fama kana da'amuha, me abincinta a wannan lokaci din? Kala, sai ya ce kana shine abincinta at-tasbih wa taqdis wa tahlil wa tahmid, ibada take.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Abincin Fatima alaiha salam a wannan lokaci shine tasbihi take wa Allah subhanahu wataala, wa taqdis, da kuma tsarkake Allah subhanahu wataala, kaddasa shi, girmama shi, kambama shi, wa tahlil, da kuma zikiri la ilaha illallah. A wannan lokacin shine abincin Fatima ta Zahra. Wa tahmid, godiya take koda yaushe ga Allah subhanahu wataala a wannan kadami din. Falamma khalaqa Allahu azza wa jalla Adama, lokacin da har ya kai Allah ya halicci annabi Adam a wannan lokaci din, wa akhrajani min sulbihi, manzo Allah yake cewa sai Allah ya nufi ya fitar da ni daga sulbin Adam. Wa ahabba Allah, Allah kuma ya so da mashi'a ɗinsa an yukhrijaha, ya fitar da ita Fatima ta Zahra ɗin, min sulbi, daga sulbi ni manzo Allah Muhammad. Allah cikin mashi'a ɗinsa da kudura ɗinsa ya so manzon Allah ya fito daga cikin sulb, tsatso na annabi Adam alaihi salam, ya kaddara kuma Fatimatu Zahra ta fito daga cikin tsatsan manzon Allah. To wannan ma shi ma kadami ne. Shi sa wani lokacin akwai in ana yare, ko da a yare na ilimi ne na yau, kaji an ce an gano wata halitta shekarunta ya kai miliyan 30, sai mutum ya dinga mamaki, miliyan 30? Idan kai estimating daga annaba Adam alaihi salam ko kuma daga Fir'auna, wannan Fir'aunan dai wanda aka bamu labari a cikin Alkur'ani, zuwa yau bai kai shekara 4,000 ba, 3,000 ne da wani abu. Ta yaya za a ce an gano wata dabba ta kai miliyan shekaru miliyan kaza? To kada ku yi mamaki, wannan an fita daga wannan abin nan ɗin lissafe-lissafe wanda yake na wanda aka saba na ɗabi'a, kuma a ilmance, a rubuce, kuma akwai dalilan da za a tabbatar ma cewa wannan dabba ɗin ta kai wannan shekaru ɗin. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya so ya fitar da Fatima ta Zahra daga tsatsona, ja'alaha tuffahatan fil janna, sai ya sanya ta matsayin tuffa a cikin aljanna. Wa atani biha Jibril, Jibril ya zo min da wannan tuffa ɗin. Faƙala li assalamu alaika, Jibril ya ce aminci ya tabbata gare ka, ya yi mai sallama kenan, wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya Muhammad, ya kai Muhammad, qultu wa alaika salamu wa rahmatullahi habibi Jibril. Ya amsa masa wannan sallama ɗin. Faƙala ya Muhammad, Jibril ya ce ya Muhammad, inna rabbaka yuqri'uka salam, Ubangijinka na gaishe ka. Qultum minhu salam, Aminci da gaisuwa daga gare shi take, daga Allah subhanahu wataala. Wa ilaihi ya'udu salam, aminci yana koma zuwa gare shi. Kala, sai Jibril ya ce, ya Muhammad, inna hadhihi tuffaha, wannan wata tuffa ce, ahdaha Allahu azza wa jalla ilaika, Allah subhanahu wa ta'ala ya baka hadiyarta, ya baka a matsayin hadiyya. Min aljanna, an ɗauko ta ne daga aljanna. Fa akhadtuha, sai manzo Allah ya ce sai na karɓi wannan tufa ɗin, wa damamtuha, na rungume tufa ɗin, na sata na kenan, ila sadri. Qala, sai ya ce, ya Muhammad, yaqulu Allah jalla jalalu, Allah na cewa da kai, kulha, ka ci wannan tufa ɗin. Fa falaqtuha, sai na gutsire ta, na gutsire rabi na ci, na gutsire ta. Fara'aitu nuran sati'a, sai na ga wani haske ya keto. Wa faza'tu minhu, har na tsorata, har na dan tsorata da wannan hasken, saboda ban taba ganin irinsa ba. Faqal, sai Jibril ya ce, ya Muhammad, ya Muhammad, ma laka la ta'kul kullaha, me yasa ba za ka cinye wannan tufar ba gaba ɗaya? Kulha wala takhaf, ka cinye ta gaba ɗaya, kada ka ji tsoro. Fa inna dhalika an-nur lil mansura fi sama, haƙiƙa wannan hasken da ka gani lokacin da ka gutsuri wannan tufa ɗin, to haske ne ga wata baiwar Allah almansura fi sama, wacce Allah yake dafa mata, a bar taimakawa a sammai, halittun da suke sammai. Wahiyar fil ardi Fatima, a ƙasa kuma ana kiranta Fatima.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Qultu habibi Jibril, ya masoyini Jibril, walima summiyat fis sama'il mansura, me yasa aka ambace ta a halittun sama da suna al-mansura, wa fil ardi Fatima, a halittun ƙasa kuma aka kirawo ta da suna Fatima? Qala, sai Jibril ya bashi amsa, summiyat fil ardi Fatima, an ambace ta a halittun ƙasa da suna Fatima, li'annaha, domin ita, Fatimat shi'ataha, tana wato tsamo mabiyanta, shi'arta, mabiyanta, masoyanta, minan nar, daga wuta, daga shiga wuta. Wa Fatima a'da'uha Muhammad, wa Fatima a'da'uha an hubbiha, ta tsamo masoyanta daga shiga wuta, sannan ta raba maƙiyanta daga santa, ta raba masoyanta daga shiga wuta, ta raba maƙiyanta daga santa.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وهي في السماء المنصورة، وذلك قول الله عز وجل: ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء، كما يندزو cikin suratul Rum. Ma'ana yansuru man yasha, wato a wannan ranar ne yafrahul mu'minun, mu'mine za su yi farin ciki ranar tashin alkiyama.
Ina masoyan Fatima ta Zahra, ina shi'arta, ina masoyanta? Kai addu'a kakka zamanto kana cikin waɗanda suke kinta. Wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Duk imaninka ya zamanto kana kin Fatima ta Zahra, kada ka ɗauka cewa za ka sami rabauta. Babban daraja ya zamanto kana cikin masoyanta, shi'arta. Amma idan ya zamanto kana cikin tim ɗin makiyanta, to wannan musiba ba ne, wato narko ne mara daɗin ji. Hadisan da suke magana akan haihuwar Fatima ta Zahra suna da yawa. Wata rana Anas bin Malik ya tambayi mahaifiyarsa cewa ta siffanta masa Fatima yaya take ne. Ya san dai ana siffanta ta da kyau, balarabiya ce da sauransu. An gane ko? Qalat, sai mahaifiyar Anas bin Malik take cewa, shi Malik din ne yake ba da labari, yake cewa sa'altu ummi an sifati Fatima, na tambayi mahaifiyata ta siffanta mu Fatima ya take. Faqalat kanat ka'annaha al-qamaru laylatal badr. Ta kasance, Fatima ta kasance alaiha salam kwatankwacin wata daren 14, lailatul badar, mana lokacin da wata ya cika haskensa, shine haske wanda yake muktamil. Bayan wannan hasken sai dai kuma ya dinga koma baya. To haka hasken Fatima ta Zahra yake.
على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ta ci gaba da cewa idan ya gane wannan, to haka hasken Fatima, haka siffar ta take, siffar Fatima. Au sai ta kawo wata siffa ɗin daban, ko kuma in ce ma kwatankwacin ashams kufirat ghamaman. Wani lokacin idan rana ta kwalle, ba za ka iya ɗaga kanka ka kalli rana ɗin ba. Ba ta ce kwatankwacin hasken rana ba, rana amma girgije ya ɗan kare, za ka iya ganin haskenta. Yake cewa to haka Fatima ta Zahra take. Ba ta tsaya a nan ba, sai ta ƙara da wata sufa ɗin, sai ta ce kai kwatankwacin ranar ce ma kharajat min sahabi wa kanat bayda badda, kamar wato ranar ce amma wato ta fita daga cikin sahab, a ta fito daga sahab, gajimare. Gajimare ɗabaka ɗabaka ne, suna suna abin nan yana da sunaye daban-daban. An gane ko? Kamar misali gajimaren da zai iya sa ta ta duhu, ta fito zuwa gajimaren da zai sa ta ta yi hasken da ba zai cutar da ido ba. Ya ce to haka sifar Fatima ta Zahra take. Insha Allah zan takaita a nan gurin. Bara mu rufe da wata addu'a wanda Fatima ta Zahra take yi ranar Alhamis, wanda na fitar da shi daga cikin As-Sahifa Al-Fatimiyya. Fatima alaiha salam take yin addu'a, take cewa Allahumma inni as'aluka, ranar Alhamis take yi, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-amala bima tuhibbu wa tarda. Allahumma inni as'aluka min quwwatika li dha'fina ومن غناك لفقرنا وفاقتنا ومن حلمك وعلمك لجهلنا. اللهم صل على محمد وآل محمد وأعنا على شكرك وذكرك وطاعتك وعبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ورحمة الله تعالى.